Assalamu alaikum, yauwa, ga live trading namu a Delhi. So ga balance nan da na sa ɗazu, wato 50.2, wanda da shi za mu shiga kasuwa yanzu. Saura minti 1 lokaci yayi da za mu shiga. Bari mu taɓa nan gurin, za mu ga gaba ɗaya pairs ɗinmu sun fito. So wannan currency ɗin da wato STN ɗin nan shine wanda za mu siya. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa buy. So daman da mutum ya taɓa buy zai kawo shi nan gurin. So sai in ƙara taɓa wajen buy ɗin nan again. So zai buɗe min inda zan sa price, ko in ce amount da zan sa. So sai na duba amount ɗina, gashi can a gefe, wato 50.02 ɗin nan, kun gan shi can sama. So sai mutum ya sa amount ɗin da yake so ya shiga kasuwa da shi. To ni dai na sa duka, sai na sa buy. So kun ga gashi na operation success. So shikenan, yanzu na shiga kasuwa, na yi buying. So bari mu shiga mu ga chart ɗin. So kun ga yadda pairs ɗin yake, ga candlestick nan, kun gan shi nan yayi ƙasa sosai, tana so ta fara buying, tana selling, tana buying. So daman dai signal ce, kamar yadda kuka sani, in dai signal ce ba ƙarya. Yanzun nan za ku ga ta ɗaga sama. Kun ga gashi nan yana ta fluctuating candlestick ɗin. So kun ga gashi nan kasuwa ta hau kenan, ya fara buying. So kun gan shi nan, nan gurin nake ƙoƙarin nuna muku. Ok, nan gurin wannan ɗina ne kuɗin. So gashi nan kasuwa ta tafi kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu back. So in muka dawo back, za ku ga wajen wannan ɗinmu. Bari na shiga asset ɗin nan, za ku ga wannan $50 ɗin tawa point 2, za ku ga babu ita tunda na riga na shiga kasuwa da ita gaba ɗaya. Kun ga nan gurin, kun ga ɗazu da na shiga, za ku ga akwai balance ɗina, wato 50.2. Kun ga yanzu gashi nan zero tunda na riga na shiga kasuwa da gaba ɗaya kuɗin. So yanzu za mu jira zuwa lokacin closing sai mu shiga. Yanzu bari mu koma cikin home ɗin nan ku gani. So nan a wajen decline ne da kuma wajen rising. So kun ga waɗannan pairs ɗin duka waɗanda suka yi rising ne, kun ga duka sun yi blue. So ko in ce sun yi green. So kun blue ɗin ne ko green ne? Green ne ko? So kun ga wannan ita ce muka siya, gashi nan a yanzu tana $10. So bari mu ga zuwa anjima za ku ga ta ƙaru. So in muka taɓa nan gurin, kun ga rising a shi muke. Nan kuma in muka shiga decline shine za mu ga duk waɗanda suka yi ja, wato waɗanda ya kamata a yi buying ɗinsu, kun gan su nan. So waɗannan coins ɗin duka su ne coins ɗin da ya kamata a ce mutum ya siya a yanzu tunda duk sun yi ƙasa. Daman kun san yadda trading yake, abin da ya ƙasa so shine za ka siya a yi buying tare da kai. So kun ga waɗannan pairs ɗin duk sun yi ƙasa, kun gan su nan. So duka su za a iya siyan su. To amma mun wannan aka ba mu signal STN ɗin nan, to ita muka shiga muka yi siya yanzu. So yanzu za mu jira zuwa nan da 15 minutes insha Allahu za mu je mu yi closing mu fita da riban mu. So wannan kenan. So yanzu bari mu ƙara komawa home ɗin nan, ko in ce bari mu koma back. So yanzu za mu jira lokaci. So idan lokaci yayi sai mu ƙara komawa mu shiga. Yanzu in muka shiga decline ɗin nan again, za ku ga suna ta raguwa. To da yake sun fara buying kenan. Kun ga wasu duk sun daddawo nan gurin a can, waɗanda suka yi red red ɗin nan, wasu duk sun dawo nan tunda ana buying sosai yanzu. So in mutum ya shiga an yi buying da shi. So kun ga ita ma gashi na STN ɗin da muka siya, gashi nan ta dawo. So yanzu za mu shiga mu closing tunda mun samu profit. Kun ga mun samu $1 point wani abu tunda mun siya lokacin yana $10, yanzu ya zama $11. So kun ga candlestick ɗin da muka samu gashi nan. So kun ga tun daga nan ta tafiya har ta zo nan gurin. So da ike ba mai tsada ba ne coins ɗin, shi isa kuka ga ribar ba ta da yawa. So ya danganta. So in muka taɓa nan gurin wajen selling, so sai mu sa abin da muka gani kamar yadda muka sa 50 ɗin nan. So duk amount ɗin da muka gani a gurin sai mu sa mu siyar gaba ɗaya. Kun ga yanzu muna da 4.6 ne ko nawa ne? Kun gan shi nan. So yanzu wannan amount ɗin za mu sa kawai, sai mu taɓa sell. So shikenan, mun siya mun siyar. Yanzu shikenan, kun gani operation successful. To mun sayar da STN da muka siya. Yanzu za mu je mu duba mu ga riban mu. So yanzu bari na ƙara taɓa back, sai na dawo baya, sai mu shiga wajen wannan, sai mu shiga wajen asset ɗinmu. So za mu duba mu gani, mu ga ribar da muka samu. Gashi nan na shigo cikin asset. So za ku ga ga profit ɗina nan, za ku ga, ok, sai na yo ƙasa ko gashi nan a nan ƙasa za ku ga USDT na da ina da 50.2. So yanzu gashi nan na samu 51.32. Kun ga ina da ribar $1.2 kenan. So ko in ce da ɗigo ɗaya. So in na taɓa history za ku ga duka transaction ɗina da na yi, duk ga su nan a history. Za ku ga ga abin da na yi nan, na yi buying, na yi selling.
So duka ga transaction history ɗin nan. So haka ake trading a wannan kasuwa. Sai Allah ya kai mu, mun gode.